Ba na cikin mazan nan da suke zuwa da zulfa su yaudari yarinya ko su bata ta. Ni na zo gurin ki ne don Allah kuma domin mu aure in har Allah ya sa akwai damar yin haka.
Wai to bari ga maka wani abu, wallahi wallahi me san ka bana san shi. Ka rufa kanka asiri, ka je ka sami mai san ka ku daidaita, amma ni ne kaunan ka bana kaunan sa. Bara ka ji, billahi la ilaha illa hu, ba da ban darajar sunan ka ba Aliyu, da wulakancin da zan maka idan aka ci wata ne kama da ni a hanya ka kula ta, wallahi ko gida da mota za a baka ba za ka karɓe ta.
To alhamdulillah, na gode wa Allah da hakika ga sunan nawa kika raga mu. Ashe na ci albarkacin wannan. Sannan kuma abin da nake so ki gane, ni fa ba wai ina nufin wannan saurayin da yake zuwa gurin ke daina zuwa ba. A ci gaba da zuwa, in ci gaba da zuwa. Dama abin rabo ne. In Allah sa ni ne mijinki, ba inda za ko ba ka so ko ba ya so, haka zan yi, dama haka nake so. To kin ga gobe insha Allah ki shirya kwalliya za mu je na daure.
Kai amma bayi ne. Wai ni ba kira ne zai ci gawayi ne. Na ce ban yi, na ce gaba ni ga maka billahi la ilaha illa huwa ban ƙauna. Ya kamata ka saurara min, duk mutumin da ya fito gaya maka magana da mutunci sai ka ɗauka, amma tun da ka dala.
Billahi allazi la ilaha illa huwa ba kya ƙaunata. To ni kuma billahi allazi la ilaha illa huwa ina ƙaunar.
Kai kana son kallon wannan channel ɗin.
Na ce ba ku san lokacin karatu ba ne?
Alhaji, ayi haƙuri.
To karatun za a bari a tafi aikin banza aikin wofi, ana kallon banza kallon wofi. Kuma ke da hankalinki ki zira musu ido har wata tana kwanciya jikin ki, ke kina kallon banza kallon wofi, ku sa gilashin banza yana ɗauke muku hankali ga barin tunanin yadda Allah yake.
Baba, lokaci ya riga ya ƙure.
Alhaji, dan Allah dan Annabi kai haƙuri. In Allah yadda ba za a sake ba.
In kuka wasa wallahi zan kwashe kayan kallon na banza na wofi wallahi. Da kun tashi tashi. To to ku ta ku shiga cikin nan, gidana ba gidan kallo ba ne.
Tashi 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 tashi.
Mutanen banza mutanen wofi.
Alhaji, kai haƙuri, in Allah yadda haka ba za ta ƙara faruwa.
Ni ban san sanda za ki hankali ba, yanzu kuma faɗa zan miki a gaban 'ya'yanki kamar ki. To ke da hankalin kanki baki san abin da nake so ba da wanda bana so. Kuma har kullum tarere ki zan yi kenan ina 'ya'yanki faɗa ina miki faɗa. Zo ki sa kayan kallo a gaba. Ina mutuncin wannan.
Hakika haka ne. Ni kaina na san ban kyauta ba a ce lokacin makaranta yayi kuma in zaunar da su suna kallo. Amma in Allah yadda ba za a sake.
Ka saurara mutane ba masu rashin mutunci. Ya za ka saka mu a gaba ka ne mana haniniya? Sa'an ka ne ni? Sa'an ka ne ni? Haka ake yi, wannan rashin mutunci ne ai. Wannan yarinyar ƙanwarka ce, amma abun baƙin ciki Musa, tun daga nursery school take passing exams har ta zo junior secondary school, yanzu tana kuka ya za a kai ta boarding school. Amma kai da yake baka san ciwon kanka ba, abun takaici sunanka Musa ba za ka iya rubuta ba, wanda kake wa dariya. To in sake ji wallahi sai ranka ya ɓaci.
Yaya ka ƙyale shi daƙiƙi ne banza wawa.
Ke ni ya ke fa ƙyale shi, ƙyale shi, ƙyale shi.
Fasa miki baki.
Ka fasa mata bakin ta maka lebe.
Sannan ma ko haka baba ya ce hancin shi kamar teba.
Tana magana cewa gashi nan hancinka kamar teba, kaga raini ya fara shigowa tsakani.
Kuma malam aka cire mashi kaya a makaranta wai ya saci fensir yaya.
Har kana jin ta abin da take ɗabi'a ce irin taka.
To
Ciki mutum ciki.
Wa'innan kayan da kake sa ba ɗabi'a ba ce ta Hausa ko ba al'ada ba ce ta Bahaushe, kuma ba shi a cikin tsarin irin na addinin ka. Ko ba haka ba?
Gaskiya.
Saboda haka kai kanka ne ya san haka ma ka fi jin kanka duk inda ka shiga za ka dinga jin daɗi, kuma duk inda ka shiga za a girmama ka, za a ɗauke ka mutum na gari. Ka gani? Kuma ko yanzu Abba idan ya zo ya ganka, ka ga duk abin da ka yi da duk da ya sani, wallahi zai nuna kamar bai sani ba. Saboda shi Abba mutum ne mai sauƙin kai.
Wannan gaskiya ne.
Ka gani kuma ga ka da sunan manyan mutane, sunan shi ne. Ka kamar irin su Ahmad Deedat da dai sauran malamai Ahmad Ahmad, ka san duk sunan ka na manyan mutane ne. Ka gani?
Kai, wannan gaskiya ne. To ainihin wani abu da baki sani ba, abin da na believing da shi shine inda aka ce mutum ka tashi aure ka sami yarinya kamar ki wanda za ta saka a hanyar mai tarbiyya, hanyar da za ka gane. Yanzu dogayen kayan nan kake so ki ji, ban taɓa sanin ashe dogayen kaya suna sa mutum ka ji ka cikin kamala, ka ji ka cikin tarbiyya irin ta malam Bahaushe. Ai ni yanzu zancen da nake miki, abin da ya rage min kawai huluna, su ma suna can nasa ana ɗinko min su da yawa.
To Allah ya kawo zuwan su, kaga haka sa na ji daɗi. Wallahi tallahi na ji daɗi sosai.
A ba magana.
To Allah ya sa mu dace.
Amma dai sai dai ce Allah ya saka miki da alheri, gaskiya haɗuwa da ke.
Dama ba wani abu ba ne, kuma wani abu ne baba. Saboda game da wannan yarinyar Farida. Saboda na ga ta karɓo takardu na makaranta tana ta azama tana rawar jiki akan za ta tafi boarding.
To aka ne.
To sai ne wani hange guda ɗaya a irin tunanina. Sai na ga irin matsalolin da suke faruwa akan makaranta, ba ma je ka dawo ba, a ce an ɗauki mutum an kai shi cikin secondary school. Shine abin yake faɗan man da gaba.
In dai game da bodin ne ta take magana. Ni ba ni da niyya kuma ban yi niyya in kai ta ba. To waɗannan abubuwan da kake ƙirga sauransu, kai baka san wasu ba daga ciki. Saboda haka nan ni babu niyya. He kwata da hankalinka. Ba za ta ba.
Eh gaskiya, ya irin tunanina irin abubuwan da suke faruwa a cikin makaranta na malamai, amma ban ce ma wai duba baba. Ka san mu wani wake ɗaya shi yake ɓata gari, ba a tare an zama ɗaya ba.
Haka ne.
To wasu daga cikin irin malamai ɓata gari, irin ta'adin da suke yi wa 'ya'ya ne, shi nake shakka.
Kuma ya bata ne. Kai ba zan kai ta ba. Sai kuma. Gyararre.
Lafiya? Ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Ke faruwa? Ban bala ne ibi wani ina dira. Iya gani na iya biyo sawuna. An biyo ka shine zaka shigo mana nan? To amma kuma ka shigo mana shine ba dan alba. Ni ka ce daga ba. Sai a takura mana. Wace irin magana? Bakin da zaka buɗe kai magana, malafan ma waye ya samo ta? Kai? Kai kai kai.
Dama mun kusa jarabawa ne, revision ake, ba a lectures. Shine ina.
To kuma ana revision sai ka zauna a gida, inda ka tafi makarantar ai za ka karu. Ka karu ko?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da karatun zai fi tafiya nan.
Karatun gidanku? Yaron nan Hajiya bai da mutunci. Ashe rashin mutunci naka har yanzu yana nan? Kullum shi kenan kawo mutane ƙarya, yau ba makaranta, revision muke, yau ba da lecture. Ashe kai ka san abin da ka tafka cikin makaranta kake wannan guje-gujen.
Eh.
Hajiya, yaron nan da rashin mutunci da ƙyar na samu yanzu na rarrashi mutum da ɗansa. Ya samu yayi wai daga yin cacan baki ya lahanta masa ɗa, ya fasa masa baki da hanci.
Yasir, abin da kai kenan dama? Wato ba za ka daina halinka ba ko? Kullum sai ka samu a cikin tashin hankali. Ka tuna fa kai ba ɗan ƙaramin yaro ba ne da kake rarrafe, ka riga ka mallaki hankalin kanka. Kullum sai ka samu a tashin hankali? Eh? Kullum sai ka bata mana suna a riƙa cewa ɗanmu yayi kaza, ɗanmu yayi kaza, kai kaɗai ne da aka haifa ko kunnen ƙashi Allah ya maka.
Umma, ba haka ba ne. Shi Musa ne muna jarabawa sai yana leƙan ansa ta kuma zai je ya ci mark ɗin sai kai na shi.
To ba sai ka gaya malamin ba, ya za a yi kawai ka kama shi da duka haka fasa mishi baki?
Ga shi komanda.
Eh? To kaga, da Allah fita ka ba mu wani. Fita je ka kama gaban ka kawai.
Ai
Na ya mutane baki. Har kana
Kai, ta kan gadon za a ƙyale shi. Kyale shi da Allah dan Annabi, ƙyale shi, ya haƙuri. Ya haƙuri, ka ƙyale shi.
Hai.
Yaran nan na zamanin yanzu an haife su ne baka haifa halin su ba, sai ka yi haƙuri mu ci gaba da yi masa addu'a.
Wallahi Hajiya, zamanin ne ba zamanin ne lalace ba, mutanen cikin su ne suka lalace, amma zamani daidai yake.
To haƙuri za ka yi dai, haƙuri za ka yi, Allah ya sauwaƙe.
Yaya ina ta ƙoƙarin kaɗo ka kan hanya daidai kai kuma kana ballewa? Yaya za ka dinga jawo min magana? Ana ka wannan ma faɗa a ɗaki ma a falo in kira ka ni da kai jakun nan, amma babu garin Allah da zai waye rana ta fito ta koma ga ubangijinta ba tare da ka ja min magana ba. Ina sutura wannan. To fa an ce juma'ar da za ta kyau tun daga Laraba ake gane ta. Ya kamata ka yi wa kanka gata. Kuma duk abin da muke gaya ma muna gaya ma wani abu ne da minti nawa ya rage mu wato. Saurin me kake? Mun kusa mutuwa. Bai kamata ka kai bari mu mutu da bakin cikin ka a ranmu ba. Wannan babu alkhairi ka canza.
Aha, alhamdulillah. Abba, gwanda kai ka gaya masa wataƙila zai ji. Ni dai ban san dalili ba, na yi na yi na yi na yi yaron nan ya ƙi ji. Ko dan yana ganin yanzu kafaɗan mu tawa da tasa ɗaya take, ko kuma yana ganin dan haɓaka ta fitar da gemu ne, shi yasa ya shi ne ban sani ba. Amma kullum magana ɗaya ce. Amma ni na iya bakin ƙoƙari na yi nake kullum. Bakina inda baki yana tsayi to akan yasa bakina sai yayi tsayi.
Haba Yasir, ka manta cewa kai ɗan malami ne? Kamata yayi a ga kyawawan halaye a tattare da kai, ba na banza ba. Ai ko koyi da 'ya'yan makota kai, amma ina kai ba abin da ka iya sai kokawa da dambe. Kullum muke na cikin magana, kullum muke na cikin tashin hankali, in ba a ce Yasir yayi kaza ba a ce yayi kaza.
Allah
Allah shi kyauta. Ni dai
ka gyara.
kullum Abba, kullum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Habiba.
Baba sannu.
Yawa yawa.
Sannu da gida.
Yau sannu da dawo.
Sannan ku da gida yaya.
Yawwa, ya makarantar?
Lafiya ƙalau wallahi.
Kin wani.
Wallahi zan shiga ciki, kaina ke ciwo.
Kin sha rana. Allah ya miki albarka.
Kai ko la'akari ba ka yi da 'yar uwarka da kamewa tare da iffa a tare da ita. Kuma ta san martabar duk mutumin da ke wajen ya kamata ka kiyaye. Kai fa namiji ne. Namiji ne. Ba gidan wani za a kai ka ba, kai ne za ka gayyato a kama. To ka kiyaye.
Ashe Yasir babu fa abin da ya iya banda dambe, sai ka ce wani ɗan kama.
Mun kika sani?
Kaji.
Jikan shago a wajen dambe, ni na rasa ina aka abin nan. Ayan Bakari tun ran tawani Yasir. Allah ya baka nasara. Allah ya ƙara sutura. Allah ya tsawaita rai cikin imani. Allah ya ba da sutura da'ima. A baba, wata alfarma nake nema a gurinka, ban sani ba ko Allah zai sa dace.
Ah,
Ai sai ka faɗa mu ji kuma irin roƙon naka mu gani.
Alhamdulillah. Baba, na san kafi ni sanin da abin da ya dace a gidan nan, amma a Hausawa suna cewa babban wa uba ne. Wataƙila wata rana a irin tarbiyyar da ka bamu zan iya maye wani gurbi da zan iya jan akalar gidan nan. To shine nake ganin cewa ya dace a ce wannan ƙanwata, tun da Allah sa da kanta ta gani tana son makaranta da sauran sha'awa a cikin zuciyarta na karatun nan, to ya kamata a ce baba an amince da roƙonta, saboda za ka ga waɗansu iyayen ne suke son karatun su kuma ba sa so, amma tun da ita tana so baba ya kamata a
Na zuwa. Maganar da kake yi,
Na.
magana kake yi akan maganar makarantanta da bodin ko da take so ko?
Na.
Shikenan, sai ne mata abin da take so, abin da ta ce sai a yi.
To alhamdulillah.
Tunda ta ce tana son ta zama shikenan.
To alhamdulillah. Allah ya ƙara sutura. Allah ya ƙara sutura.
Madalla.
Allah ya ƙara sutura. A tashi lafiya.
Allah idan sun ba magana har ne yaran.